أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a sabon shirinmu na Daga Magabata, wanda muke kawo muku a halaye da ɗabi'u na magabata da kuma a hadisai, na'am, tare da ayoyi na Alƙur'ani wanda suke kwaɗaita su akan wannan manyan-manyan halaye wanda wannan shari'a ta musulunci ta yi kira zuwa gare su. Yau ma kamar kullum mun zo muku da wata sabuwar ɗabi'a, sabuwar halayya ta musulunci ta magabata, ta annabawan da suka gabata. Don haka wannan ita ce ake ce ma hibzul lisan, tsare halshe. Tsare halshe a annabawan Allah kafin ma zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za mu ga sun yi kira zuwa ga kiyaye halshe, irin su Annabi Isa da sauransu. Mun ga Annabi Isa yana cikin manya-manyan annabawan Allah waɗanda aka ce duk ya faɗi magana to sai akwai buƙatar wannan magana, baya sakin bakin shi ta magana. Haka ma annabawa da yawa. Haka kuma idan muka koma gefen Alƙur'ani wadda aka saukan mu wannan al'umma, za mu ga annabi Allah maɗaukakin sarki yana shaida ma wannan al'umma cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani wanda zai faɗi wani lafazi face yana tare da raqib da atid. Waton idan yayi aikin ya faɗi kyakkyawar kalma sai raqib ya rubuta, mummunar kalma atid ya rubuta. Don haka jama'a, wannan shi ake ce ma kiyaye harshe. Amma ma'ana kiyaye harshe me ake nufi? Kiyaye harshe, malamai suka ce shine ka tsara harshenka kada ka fada cikin early mutunci na mutane. Ka kiyaye harshenka daga ƙarya, ka kiyaye harshenka daga annamimanci, ka kiyaye harshenka daga gulma, ka kiyaye harshenka da duk wata kalma wadda za a ce an yi da na sani ga faɗarta. Don shi ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, to ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Waton in har ka yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, abin da ya fi gare ka shine ka faɗi alkhairi. Duk maganar da za ta fito a cikin bakinka ta kasance maganar kirki. Allah maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani cewa a satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Lalle duk abin da mutane suka yi shaida sai an rubuta shi, wa yus'aluna, kuma za a tambaye su abubuwan da suka kasance suna aikatawa. Don haka kiyaye harshe ya haɗa abubuwa da yawa. Aka ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa sahabin shi Mu'az ibn Jabal, kuffa alaika hadha. Haka Annabi ya mashi, kuffa alaika hadha. Annabi ya fitar da harshen shariƙa mashi ya ce, ya Rasulullah, wa inna na mu'akhazuna bima natakallamu bih. Ya Rasulullah, za mu riƙe abin da muke magana da shi? Harshe shine muke magana da shi, za mu riƙe shi? Bai san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, wannan magana ce yayi mashi, ai ga ma'ana yake nufi. Sai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya Mu'az, in baka gane ba, sakilat alaika ummuk, uwarka ta yi wabinka. Wato ai wannan karin magana ne, kamar da Bahaushe ke cewa Hausa ce, karin magana ne. Ma'ana waton ka kiyaye wannan harshen. Ai wahal ya kubbun nasu ala finnari ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke ce ma Sayyidina Mu'az, ai ba abinda ke jefa mutane a cikin wuta sai girbace girbacen harshen su. Abubuwan da harshen su ya faɗa shine yake jefa su a wuta. Wannan tabbas Sayyidina Abubakar ma radiyallahu anhu, aka ce wata rana Sayyidina Umar khalifa na biyu ya shigo gidan ma'aiki, gidan Sayyidina Abubakar, sai ya gani shi ya riƙe harshen shi. Sai ya ce, ya khalifatul muslimin, Ya kai khalifa musulmi, me haka kuma? Sai ya ce wannan da kake gani cewa da halshe ya jefa ni almawari da wuraren da ban so in samu kaina a ciki ba, maganganu da na faɗa wanda ban so a ce na faɗe su ba. Don haka ashe mutum idan ya kiyaye harshen shi ba da na sani. Kamar da wani magabaci yake cewa wallahi shekara 30 duk maganar da ya yi ya kiyaye cewa har yanzu ba wata magana wadda ya yi da na sanin faɗatta. Don haka jama'a, ya kamata mu kiyaye harshen mu da gibace-gibace da gulma da ƙarya. Mun ga daga cikin magabata akwai wanda ake ce ma Wahab bin Munabbih. Aka ce wani daga cikin ɗaliban shi ya zo ya ce mashi, ya Wahab, wane ya zage ka? Ya ce to ashe shaiɗan bai samu wani ɗan aike ba sai kai? Shi wancan ya riga ya zage ni, bai samu wanda zai aiko man da saƙon zagi ba, amma kai shaiɗan yanzu ya yi aiki da kai domin ka gaya man zagin nan. Don haka ashe kenan idan mutum ya zo yana kawo gulma, abin da za ka yi shine ka ƙwace shi, kada ka miƙe ƙafa ka ba shi dama ya yi ta faɗar abin da ya ga dama, gobe ma zai kawo maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmi suka tsira daga harshen shi da hannun shi. Ma'ana baya zagin su, baya musu ƙarya, baya musu gulma, wa yadihi kuma baya amfani da hannun shi ya dake su. To don haka ashe duk wanda ka gani ya saki bakin shi, ya saki harshen shi, yana zagin mutane, yana gibar su, yana gulmar su, to ka sani ba musulmin kirki ba ne. Lalle abin da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam magana shi take nufi a wannan. Don haka muna ganin Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ma yake cewa da mamaki sai ka ga mutum ya guji duk wani aiki na haramun, ya guji sata, ya guji cin haramun, ya guji wasu abubuwa da yawa dai wanda suke haramun, amma idan aka zo ɓangaren halshe sai ka ga mutum ya kasa kiyaye harshen shi wajen mutane, wajen mutuncin mutane. Kaga ya faɗi kaza, ya ce wani kaza, ya yi giba wani, ya yi giba wani, ya yi giba wani, kamar cewa ita wannan giba ko sakin harshe mutum ya faɗi abubuwa kamar ba haramun ba ne. Dan shi ne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da yawa mutum yake faɗar kalma la yulqi biha balan, bai ko damu da ita, bai ganin ba komai bace, walakin wannan kalmar da ya faɗa sai ta jefa shi a wuta 70 kharifan, kaka 70, waton shekara 70 ya yi cikin wuta saboda wannan maganar da ya faɗa. Don haka jama'a, wannan harshen da muke gani lallai aka ce duk aka wayi safiya a harshe dukkan gaɓoɓi za su taru a kan shi su ce ka ji tsoron Allah fina, ka ji tsoron Allah fina, kada ka jefa mu a cikin wani a wata musiba wadda za mu shiga wuta tare. Duka gaɓɓai, hannaye ne, ƙafafu ne, da jiki ne gaba ɗai. Idan aka waye safiya gaɓɓai za su taru su wa harshe magana, su yi mashi wasiya, su ce ka ji tsoron Allah game da mu. Don haka jama'a sai mu kiyaye harshen mu, ya zama duk abin da za mu faɗa ya kasance ya dace da abin da shari'a take so, da kuma kada mu ci irlin mutane. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa wailul likulli humazatin lumaza. Boni, aka ce boni wani rafi ne a cikin wutar jahannama. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa ya tabbata wanda zai zauna a ciki shine humaza, mai amfani da zumɗe, lumaza mai ƙyaface, duka wanda ya yi wannan to lalle ba gare shi. Don haka jama'a mu kiyaye harshen mu kamar da muka ji ƙisoshi na sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Umar ɗan Abdulaziz ya an rawaito cewa yana cikin magabata waɗanda suna ƙoƙarin kiyaye harshensu gwargwadon hali, su ga cewa lalle ba su faɗa a cikin irlin Mutane ba. An ce wata rana wani ya zo ya kawo mashi gibar wani, yake cewa to kai yanzu za mu tambaye shi, in ya kasance abin da ka faɗa to kai ka kasance a cikin fasikai. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ya ku wanda kuka yi imani, idan wani fasiki, sai aka kira wanda ke kawo labari na shaci faɗi, ko da gaskiya ne aka kira shi fasiki. Saboda me? Saboda ba a son ka yaɗa labaruka daban-daban wayanda babu tabbaci. Ku duba fa, aka ce mai fasiki. Me ake ce mai fasiki? Al-kharij an ta'atillah, wanda ya fita daga da'a ta Ubangiji shi ake ce ma fasiki. To don haka duk wanda ya kasance yana a waton ya kawo wani labari ana ce mashi fasiki. Allah ce in ja'akum fasiqun fatabayyanu bi naba'in fatabayyanu. Ga wata riwaya, wata ƙira'a, fatasabbatu, ku nemi tabbaci. Don haka jama'a mu kiyaye halsunan mu. Don haka Umar dan Abdulaziz ya ce in gaskiya ne ka kasance cikin wannan aya, in kuma ƙarya kake yi to ka kasance cikin waɗanda Allah ke cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Don haka Allah zai kama ka akan wannan abubuwan. A taƙaice abin da za mu fahimta a nan duka shine cewa kada ka yadda ka saki jiki ga duk wanda zai kawo maka giba ko gulma na wani. Kada ka ma ka bashi hanya. In ka bashi hanya ka yi tarayya. Don haka duk wanda zai zo ya baka labarin wani ya gibace ka, kada ka yadda kuma kada ka bashi ƙofa wanda zai ci gaba. Fatar wannan sifa Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Nan za mu dakata sai mun haɗu a wata halayya, wata ɗabi'a ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.